أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت ثرى. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Bayan sallama, muna miƙa godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya ƙaddari rayuwarmu ta kawo wannan lokaci. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci wajen faɗin daidai da kuma aikata daidai. ‘Yan uwa musulmi, za mu duba abin da ya shafi ibadar da muke yi a cikin wannan wata. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. ‘Yan uwa musulmi, abin da za mu duba shine, na farko za mu fara ne da sunnonin azumi, sunnoni na azumi. Malam ya ce, wato ta'ajilul fidiri, wa huwa al-ifdaru aqiba tahaqqaqa ghurubi shamsi, liqawlihi sallallahu alaihi wa sallama: la yazalu an-nasu bi khairin ma ajjalul fitra. Wa qawlu Anas radiyallahu anhu: إن النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن ليصلي المغرب حتى يفطر ولو على شربة ماء. Wato gaggauta buɗe baki yana daga cikin sunna ta azumi. Yace shine wa huwa al-iftar, shine mutum ya ci ko ya sha aqiba tahaqqaqa gurubi shamsi, ƙarshen lokacin da aka haƙiƙance haɗuwar kaskon rana. Yace liƙaulihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda faɗar ma'aikin Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Da tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, yana cewa: la yazalu nasu bi khair, mutane ba za su gushe ba suna nan tare da alkhairi, ma ajjalul fidira, matuƙar suna gaggauta buɗe baki da zaran kaskon rana ya faɗa. Ba irin na waɗannan wanda za su ce ba su he sun yi sallah ma tukun su sha ruwa, wannan kuskure ne. Wa ƙaulu Anas radiyallahu anhu, da faɗar Anas, Allah ya ƙara mishi yarda, yace: innan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, lalle mai tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, yace: lam yakun li yusallil magariba hatta ya fudira, bai kasance ba yana yin sallar magariba har sai ya yi buɗe baki, walau ala shurbati ma'in, ko da ruwa ne sai ya sha, in ya so sauran abinciccika in ya dawo daga sallah ya abin nan. To amma saboda haka, yan uwa musulmi, ba daidai bane mutum ya ce shi komi ba zai sa a bakin shi ba har sai ya yi sallar magariba. Wannan kuskure ne, ainihin saba matafarkin annabi ne. Wannan ba wani jarumta ba ne ba, kuma ba ka da wani ƙari na lada. Saboda haka nan sai kuma sunna ta gaba, kaunul fiɗiru ala raɗabin aw tamrin aw ma'in, wa afdalu hadhihi salasati awwaluha wa akiruha adnaha, wa huwa al-ma'u, wa yustahabbu an yuftira ala witrin salasun aw khamsin aw sab'un. A nan gurin shine sunna ta biyu kuma, kasancewar wato buɗe baki da ɗanyen abu. Idan aka ce ɗanyen abu, na farko dai abin da ba a gwada shi da wuta ba, misali kamar wani lemu, kamar wata ayaba, kamar wata abarba, kamar wani abu na marmari.
Wanda yake ɗanye. Idan wannan bai samu ba, au tamrin, malam ya ce ko dabino, au ma'in, idan dabino bai samu ba, ko kuma ainihin baƙin ruwan da ba a sirka shi da komi ba. To saboda haka wannan su ne ya kamata mutum ya fara ainihin buɗe baki da su kafin sauran abubuwan da za su biyo baya. Wa afdalu hazihi salasati, ya ce mafifici daga cikin wannan abun guda uku da ya zana, awwaluha, na farkon su, na farko shine abu ɗanye, wa akiruha adnaha, na ƙarshen su kuma shine na ƙasa, wato shine ya ce wa huwa ma'u, shine baƙin ruwa. Idan an rasa wancan abubuwan ne sai a yi buɗe baki da baƙin ruwa. Wa yustahabbu, amma an so ga mai azumi an yi ira ala wutirin, ya yi buɗe bakin nashi akan wutiri. Salasun, ma'ana abin da zai ci ɗin ya zama akwai wutiri a cikin shi, tunda Allah Maɗaukakin sarki yana son wutiri. Za Allah sallallahu alaihi wa sallama ce inna Allah wutirun yuhibbul wutira. Allah wutiri ne kuma yana son wutiri ma, ma'ana mara. Saboda haka nan shine sai mutum ya ci wannan abin da zai buɗe baki da shi na farko uku ko biyar ko bakwai. Yace liƙauli Anas bin Malik, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yuf'iru ala rudabatin qabla an yusalli, fa in lam takun fa ala tamratin, fa in lam takun hasawatin min ma'in. Wato a ainihin Anas yake cewa ma'aikin Allah ya kasance yana yin buɗe baki da ainihin ɗanyen abu, wato ɗanyen abu, ƙabla an yi salli, kafin ya yi sallan magariba. Fa in lam takun, in bai samu ba ɗanyen abu, fa ala tamratin, sai ya ci ainihin dabinnai. Fa in lam takun, in bai samu dabino ba, hasa hasawatin, sai ya ainihin wato yi amfani da baƙin ruwa, shine wato sai ya kurɓa kurɓa ɗaya ko biyu ko uku min ma'in, na ruwa. Wannan kaga sunna kenan ta Annabi alaihi salam. Allah ka sada mu da annabin rahama. Sannan sai kuma sunna ta gaba, addu'a inda ifdar, wato yin addu'a lokacin buɗe baki. Iz kana sallallahu alaihi wa sallama ya ƙula inda fiɗirihi, domin ya kasance ma'aikin Allah, Allah ya wato tsira da aminta Allah su ƙara tabbata a gare shi, yana cewa, ma'ana yana faɗi lokacin buɗe bakin shi, Allahumma laka sumna wa ala rizqika afdarna, fataqabbal minni innaka antas sami'ul alim. Wannan addu'ar ana yin ta a lokacin da ainihin mai shan ruwa zai sha ruwa, lokacin da zai yi buɗe baki sai ya yi addu'a. Ya faɗi wannan addu'ar, sannan kuma ya sanya dukkanin buƙatun shi wanda Allah ya sa ƙwaƙwalwar shi ta hararu, sai ya faɗi. Saboda haka nan wannan addu'a ce. Sannan kuma ya ƙara da wata, ya ce wa kana Ibnu Umar ya ƙul, ya kasance Abdullahi ɗan Umar yana yin wannan addu'ar da yanzu za mu faɗa ita kuma. Allahumma inni as'aluka bi rahmatika allati wasi'at kulla shay'in an taghfira li zunubi. Allahumma inni as'aluka bi rahmatika allati wasi'at kulla shay'in an taghfira li zunubi. Allahumma inni as'aluka bi rahmatika wasi'at kulla shay'in an taghfira li zunubi. Ko mutum yayi wannan, ko kuma mutum yayi zahabar zama'u wa talatil uruqu Wa sabata la'ajaru insha Allah. Zahaba zama'u wa butalatil uruqu wa sabata la'ajaru insha Allah. Wannan, yan uwa musulmi, sunna ne lokacin shan ruwa mutum ya yi ɗaya daga cikin waɗannan addu'o'i. Duk wanda Allah maɗaukakin sarki ya ba izini ya yi guda ɗaya daga cikin wannan, to Allah maɗaukakin sarki zai baka ladan yin koyi da annabin rahama, sannan kuma ya tabbatar da soyayyar annabin rahama a cikin zukatan bayin shi. Wato sannan ainihin soyayyar annabi sai ta tabbata, domin soyayyar annabi ba ta tabbata ga mutumin da baya yin koyi da shi. Ainihin idan kana so soyayyar annabi ta zauna a ranka, to sai ka zamanto kana lazumtar addu'o'in shi, wato sunnonin shi, dukkanin wanda za ka iya ka sani, to ka dinga yi gwargwadon hali. Saboda haka sai soyayyar annabi ta shiga cikin zuciyarka kuma ta tabbata a ciki har ka mutu da ita. Wanda ko duk wanda ya mutu da soyayyar annabi to ya rabauta, soyayya ta gaskiya ba ta fatar baki ba. Domin soyayya ta fatar baki irin soyayyar Abu Ɗalib, ka gani ɗan uwan mahaifin shi ne, duk duniya babu wanda yake nuna soyayya ga annabin rahama irin shi. To amma ka gani kuma da yake bai yi imani ya ba annabi ba, kaga wannan soyayyar tashi kaɗai bata wadata su mishi komi ba. Saboda haka yawa musulmi, a nan zan ɗan dakata in yi wani jan hankali game da masu ikirarin cewa soyayyar annabi kawai in dai ka yi ta kaɗai ko babu aiki za ka kai labari. Na farko, wannan kaga hujja ce akan cewa soyayyar annabi sai an sirka ta da biyayya zuwa gare shi. Abin da ya hana a hannu, abin da ya umarni a yi, shine ma'anar wa ma atakumur rasulu fakuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abin da ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo muku da shi, to ku ji ku bi, abin da ya hane ku, ku hannu. Wannan yana daga cikin tasha ta farko ta nuna soyayya ga annabin rahama. Shi yasa kuma ya ce qul in kuntum, Allah kenan madaukakin sarki, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu. Wato ka gaya musu in kun kasance kuna son Allah da gaske, to fattabi'uni, ku yi mini biyayya. To yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya shine ka riƙa aiki da sunnar shi, ba kawai shikenan daga an zabura Allah ka sada mu da annabin rahama, Allah ka ƙara mana soyayya annabi, amma kuma an zo wajen aiki sai a sa mutum bai yayi, sai ce ai an ce kawai in dai kana son annabi ka huta. Gaskiya sai ka yi aiki, kuma soyayya ba ta tabbata sai ka yi aiki. Kuma masoyi a kowane lokaci yana tuna da masoyin shi, kuma yana so ya yi koyi da nashi masoyin, kuma yana so ya yi abin da masoyin shi zai yaba mishi. To ba haƙiƙanin gaskiya ba ne yanzu ko mace ta ce tana son ka, aka muku aure da ita, sannan kuma duk abin da ka gaya mata na umarni ba za ta yi ba, duk abin da ka hana ta na hani ba za ta hannu ba. To kaga wannan ya tabbatar maka da cewa ƙarya take yi, ba ta son ka. Saboda haka yan uwa musulmi, abin da nake jan hankalinmu, mu lazumci sunna annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kuma kaga yan uwa musulmi, kuskure ne musamman karatunmu da muka faro cewa wasu sukan jinkirta shan ruwa da gangan, wai su ainihin sai an yi sallah, wai wasu suke wani jarumta ne suka yi, ba wani ainihin ƙoƙari ba ne kuka yi. Saboda haka nan wannan ba shi ba ne ainihin ƙoƙari. Ƙoƙari shine ka yi azuminka, ka sanya ikilasi a cikin shi, ka kiyaye dukkanin abin da suke ainihin lalata azumi. Sannan kuma bayan haka ainihin ka lazamci ibadu kala daban-daban, kana ƙara ayyuka a cikin wannan wata na Ramadana, gabanka su buɗe wajen ibadu. Saboda haka lokacin da azumin ya wuce ma, sai ka zama mai yawan yin ibada, domin abin ya zamna a gangar jikinka. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Saboda haka nan yan uwa musulmi, wannan shine. Wato akwai waɗanda suke dubin akwai wani hadisi na ma'aikin Allah wanda wani ya zo ya ce Ya Rasulallahi, wai yaushe ne alkiyama za ta tashi? Ya ce mishi, ita kiyaman nan mai ka tanadar mata? Sai ce, ya Rasulallahi, ni babu abin da na tanadar mata, ba yawan sallah ba, ba yawan azumi ba, sai yawan ƙaunarka da kuma ƙaunar Allah. To saboda haka nan yanzu ana abin da mutum zai duba shine ba ta yi ba ai bai ya sallah, ba yawan sallah ba, yana nufin ba yawan wasu nafilfilu gare shi ba, amma dai sallah na farilla yana cikawa, sannan kuma nafilfilin ma gwargwadon hali yana yi. Abin da yake nunawa shi dai ba mai tsananin zurfi ba ne wajen ibada. To amma dai wannan ba zai nuna maka ba cewa bai yayin komi ba ne, wai yana zaman shi wannan kaɗai ya tanada. Saboda haka yan uwa musulmi, sai mu kiyaye, mu yi aiki, mu yi aiki kuma aikin da annabi ya koyar bisa ga koyarwar shi. Wannan shine aikin da yake tabbata a gaban Allah. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Sai mu je ainihin sunna ta gaba. Sunna ta gaba shine as-suhur. As-suhur wa huwa al-akalu wa shurbi fi sahari akiri laili bi niyyati sawmi. Yace yin sahur shine cin wani abu da sha a ƙarshen, wato da asuba a ƙarshen dare, da niyyar yin azumi, ma'ana da manufar yin azumi, tun da niyya ka yi ta tun a daren farko. Liƙaulihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda faɗar ma'aikin Allah da ya ce, inna fasila ma baina siyamina wa siyami ahlul kitabi akalatu sahari. Yace lalle abin da ke tsakanin azuminmu da azumin ahlul kitabi shine cin sahur. Saboda haka nan yan uwa musulmi, to sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce tasaharu fa inna fi suhuri baraka. Lalle a cikin sahur ɗin nan akwai albarka. Tasaharu, ku yi sahur, fa inna fi suhuri baraka, domin a cikin sahur akwai albarka. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Yin sahur sunna ne. Saboda haka wanda baya yin sahur ya ce shi in yayi sahur ma cikin shi baya jin daɗi, kumbura yake da waye da sauransu, to ko ruwa ne yi ƙoƙari ya sha, kada ya zarce haka nan. Sannan kuma sai kuma sunna ta gaba shine manzo Allah sallallahu wato mala a nan ya kawo wani hadisi yake, wato kafin ya kawo hadisin ga abin da ya faɗi, ya ce ta'kiru suhuri ila juz'il akiri min al-layli, wato jinkirta sahur har zuwa yankin dare na ƙarshe, dab da ainihin alfijir bai hudo ba amma ya kusa. Ana so a jinkirta sahur sosai, kada mutum ya yi sahur har ya ainihin barci asuba ba ta yi ba, wato ainihin alfijir bai keto ba. Saboda haka nan sai ce la ya tazalu ummati bi khair ma ajjalul fidra, al'umma ta ba za ta gushe ba tana tare da alkhairi matuƙar suna gaggauta ainihin buɗe baki, wata wa akiru suhuri, da kuma suna ainihin jinkirta sahur. Ma'anar jinkirtawa shine kada mutum ya yi sahur kamar yanzu misali a halin da muke ciki, mutum ya yi sahur wajen ƙarfe 4 ko ƙarfe 3 da wani abu, to kaga wannan ya yi gaugawa ainihin da yawa. Misali zai iya kai shi ma ainihin 5 saura kaɗan. Saboda me? Saboda gashi nan za mu tarda ainihin bayanin a gaba. Mala ya ce wa yabtadi waqtu suhuri min nisfil laylil akir, wato ana lokacin sahur yana farawa daga nisfin dare na ƙarshe, shine rabin dare na ƙarshe. Wa yantahi qabla al-fajr bi daqa'iqin, yana kaiwa wato dab da hudowa alfajir da wasu 'yan mintuna sai a dakatar da sahur. Liqauli Zaid bin Sabit, saboda faɗar Zaid bin Sabit Allah ya ƙara mishi yarda, ya ce tasaharna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama thumma qama ila salati fa qultu kam kana baina azani was suhuri qala qadru 50 aya. Yace Saboda faɗar Zaid bin Sabit. Zaid bin Sabit ya ce tasaharna ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, mun yi sahur tare da ma'aikin Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Sun maƙama ila salati, sannan ya tashi zuwa ga yin sallah. Fa qultu, sai nace da shi, kam kana bainal azani was suhur? To kamar yaya ne misalin tsakanin sahur da ainihin kiran sallan ya kasance? Saboda haka nan sai ce mishi ƙala kamsina ayatan, kamar misalin ka karanta aya 50 kawai bayan sahur sai ainihin alhujir ya keto. To saboda haka aya 50 kuma a yi karatu mai tadabburi da tafakkuri, mai tadabburi da tafakkuri, karatun da za a yi sa izina da Nura a cikin shi, karatun da aka yi shi da tarattuli. Saboda haka nan ba a wuce minti 10 mutum zai iya yin aya 50. Alal aƙalli za a ɗauki ayoyi ne matsakaita a misalin da za a yi, ba za a ɗauki ayoyi waɗanda suke ainihin mafiya tsawo ba ko kuma mafiya gajarta ba. A ɗauki matsakaita, duk inda ka samu minti 10, alal aƙalla a kai ta 15 ma. To saboda haka nan za a iya samun ainihin aya 50 an karanta su da tarattuli da tafakkuri da komi. To saboda haka kaga wannan zai nuna maka cewa ba a buƙatar yin sahur da ainihin can cikin zurfin wato asubahi. Saboda haka malam sai ya ce tambihun, ga tambihi nan zai yi, ya ce man shakka fi ɗulu'il fajari, wanda ya shakku wajen hudowa alfijir, lahu an ya akula aw ya shuriba hatta ya tayaqqana ɗulu'il fajar, thumma yumsik, bi qawlihi ta'ala wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Wa qad qila li Ibn Abbas radiyallahu anhu inni atasahharu fa idza shakkaktu amsaktu, fa qala lahu kul ma shakkaktu hatta la tashak. Wato ana abin da malam yake magana shine wanda ya shakku wajen hudowa alfijir, cewa alfijir ya keto, shi kuma a lokacin yana ta shakkun cewa ainihin wato ko bai keto ba, amma dai ya duba ya duba dai bai ganin alamar alfijir ya keto. To saboda haka a nan lahu an ya akula, babu laifi sai ya ci abincin shi, aw ya shruba, ko kuma ya ta shan abin shan shi, hatta ya tabayyana ɗulu'il fajar, har sai ya bayyana, ya tayakkana kai, har sai ya haƙiƙance wato hudowa alfijir. Idan ya haƙiƙance hudowa alfijir, to shi kenan sun mayumsika, daga nan sai ya kame bakin shi. Amma lokacin da baka da tabbas, ka duba gabas, ka duba gabas, sai ka ga kai kawai alfijir bai keto ba. Saboda haka nan sai mutum ya ci abincin shi. Yace bi qaulihi ta'ala, saboda faɗar madaukakin sarki a cikin Alqur'ani, ya ce wa kulu wa sharabu, ku ci ku sha, hatta ya tabayyana lakumul kaytul abyad min al kaytil aswadi min al fajr, har sai ya bayyana a gare ku al kaytul abyadi, farin zare, min al kaytil aswadi, daga cikin baƙin zare, min al fajri, na ketowa alfijir. To ana abin da zaka lura da shi shine hudowa alfijir din shine ainihin wato a hudowa alfijir shine farin zare din, baƙin zare kuma shine duhun dare wanda a cikin shi ne ainihin a hasken alfijir yake bayyana. To saboda haka ya ce an tambayi Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara mishi, wato Abdullahi dan Abbas kai, Allah ya ƙara mishi yarda, ya ce inni atasaharu, ni ina yin sahur, fa iza shakkaktu, idan na ji shakku, amsaktu, sai in kame. Ma'ana wani ne ya tambaye shi, ni ina yin sahur, amma lokacin da na samu shakkun anya alfijir bai keto ba, to sai in bar cin abincin. Fa qala lahu, sai ya ce da shi Kul ma shakkakta hatta la tashak, kai ta cin abincin ka matuƙar kana mai shakku har sai ka zama bakka shakku cewa alfijir ya kito, sannan ka bari. Yace wannan a rawahu Ibnu Abi Shayba, Ibnu Abi Shayba ya ruwaito shi, wa awradahu hafizu fil fatahi. Sannan ya ce wal akalu wash shurbu hatta yatabayyana tulu'il fajri mazhabul jamahir. Yace kaga a ci a sha har sai alfijir ya keto shine mazhabar taron malamai. Wa ra'ayi Malikun, amma Imam Malikun yana gani shi anna man akala shakkan, duk wanda ya ce yana mai shakku fi dulu'il fajar a lokacin huduwa alfijir, yana ganin anya alfijir bai keto ba, kuma yana ganin bai keto ba tun da ban ga alama kiri-kiri ba, to fa inna alaihi alqada'u, ya ce sai ya rama guda. Wa hadha mujarradun ihtiyatun faqad, ya ce wannan kuma mujarrad ne, amma ya ce a to yin haka din dan kiyayewa ne kadai. To saboda haka yan uwa musulmi, wannan su ne ainihin sunnoni waɗanda suke cikin wato wannan wato sunnonin azumi. Sannan kuma za mu shiga wato makaruhat na azumi da izinin Ubangiji, amma a nan za mu dakatar da wannan, sai mu ɗauki kuma ainihin makaruhat ɗin kuma daban. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.